Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana, ina muku barka da wannan lokaci, ina muku barka da warhaka. ‘Yan uwana, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya kamar yadda muke muna cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwana, ga wani sirri nan mun kawo muku. Mu gaskiya ba ɓata lokaci, insha Allahu. In dai sirrika ne, mun yi ta kawo muku su, suna nan kala kala. Kuma mun yi ta kawo muku su don ku amfana da su, mu ma mu amfana, ko ba haka ba? Eh, ka san duk wanda ka ba da gudunmawa, duk abin da ka da gudunmawa, to dole ne kai ma insha Allahu Allah zai taimake ka a kai. Shi yasa gaba ɗaya muke ta ganin ci gaba da al'amura in Allah ya so ya yarda, abubuwa kuma suna tafiya yadda ya kamata. To ‘yan uwa, yanzu dai gashi wannan sirri ne mun kawo muku shi. Shi wannan sirri a yadda dai ake yin amfani da shi, ‘yan uwa, wannan sirri sabida tafiye-tafiye na ‘yan uwa, yau kana can, gobe kana can, jibi kana can. To kuma yanzu lamarin nan, ɓarayi da sauransu, abu dai ya lalace gaba ɗaya. Da dukkanin abubuwan da aka sani dai, abu dai yanzu dai ya lalace, ko ba haka ba? To shi ne muka kawo muku shi ma wannan sirrin. Shi ma wannan sirrin mujarrabin ne, an jarraba shi sosai. Wallahi tallahi wannan sirrin in mutum ya yi shi, in Allah ya so ya yarda, insha Allahu, in Allah ya so ya yarda, sai dai ya ji ana yi, ko kuma bayan sun wuce abin ya faru, ko kuma ba kafin su zo abin ya faru, su zo su wuce, insha Allah. To shi wannan dai yadda ake rubuta wannan abu, shi dai wannan abu li'ilafi ne, li'ilafi za a rubuta, li'ilafi ƙafa uku a baƙar takarda. In aka rubuta li'ilafi ƙafa uku a baƙar takarda, da Allah a tsaya a saurare ni sosai, dan Allah dan Annabi a aikata kuma wannan abu. In aka aikata shi za a sha mamaki insha Allahu. Dan in dai kuna tafiya ne a cikin mota, ko ‘yan fashi ko ‘yan kidnapping ko abin da ya kama da haka, to insha Allahu wannan abun ku dai kan ka kai kana cikin motar ku, to in Allah ya so ba abin da zai same ku, ko ku je an gama ko kuma bayan kun wuce a yi, ko kuma abin da ya kama da haka. To shi wannan dai abin da ake yi abun nan, ko in ana faɗa a waje, to kana barin wajen in har za a yi abin a wajen, to sai dai kana barin wajen a yi. Eh, kana barin wajen za a yi. Amma in dai kana nan, abun nan ba zai yi ba. Eh, in Allah ya yarda, ko wani faɗa ake ko wani da shauransu dai, ko duk dai ko mutum zai shiga cikin arnan nan da shauransu, da duk abin da ake dai wani faɗa da shauransu, to in Allah ya so ya yarda, kai fa wannan abun ba abin da zai same ka. Eh, laya ce ake yi, li'ilafi ne ƙafa uku za a rubuta ta a baƙar takarda. In aka rubuta ta a baƙar takarda, a rubuta ta ƙafa uku a baƙar takarda ba, sai a samu furen tumfafiya, wannan ɗan abun na tsakiya ɗin nan, na tumfafiya, sai a ciro shi, shi ma a ciro shi ƙwaya uku. In aka ciro shi ƙwaya uku, wannan abun furen tumfafiyar aka je aka ciro shi ƙwaya uku, to wannan rubutun da aka yi na baƙar takardar nan, sai a sa wannan abun furen tumfafiyar a ciki, sai a yi laya. In aka yi laya, in aka laya, sai ka kai a rufa, sai ka kai a rufa ma ita. In aka rufa ma ita, sai ka yi amfani da ita. Wato ma'ana dai, misali dai, duk inda za ka je, ko in za ka yi tafiya, ko kuma dai in har kana gama za ka yi ta zama da ita a aljihunka duk inda za ka je ka, misali ko ina za ka je ka, misali da ace dai tana jikinka, ba wai sai za ka yi tafiya ba. In kuma ka ga dama ma, in sai za ka tafiya ne ma, sai ka ɗauko ta ka sa ta a jikinka. To in Allah ya yarda, in dai ka yi wannan, insha Allahu, sai dai ka ji ana yi. Amma kai dai ba ka gani ba, ba kuma ka ji ba. In kana cikin motar ma, in cikin motar ma, sai dai su ji ana yi ba kuma su gani ba. Eh, albarkacin akwai wannan layar a jikinka. In Allah ya so ya yarda. Wannan mujarrabin ne, wannan mun jarraba shi mun gani. ‘Yan uwa, da Allah a daure a aikata wannan shi ma, shi ma dai gashi nan mun kawo muku shi, mun kawo muku shi. Allah ya sa mu dace. Allah ya shiga al'amuranmu. Allah dukkan mai mugun mugun nufi, Allah ya mai da kaidin kansa. Mu kuma Allah ka tsarkake mana zuciyarmu. Ya Allah Ubangiji Allah, duk wanda suka mana buƙatu suna alkhairi, wanda suke karanta mu buƙatu suna alkhairi, Allah ya biya musu.
Allah ya biya musu, kuma Allah ka biya mana buƙatun mu na alkhairi. Ya ƴan uwana, ku huta lafiya. Wannan da Allah a samu a jarraba. Na bar ku lafiya, sai anjima.